To mun ga waɗannan kisoshin guda huɗu duka a cikin Bakara ko? Can cikin Ali Imran kuma Allah madaukakin sarki ya ba mu labari Annabi Isa alaihi salatu wassalam yana tayar da matacci ko? To sai gashi ko muna da wata kissa a cikin littafin Bukhari, Tarihul Kabir, lokacin khalifancin Usman bin Affan. Allah madaukakin sarki ya kara mishi yadda. Usman bin Affan khalifa ne na musulunci wanda ya gamu da jarabawa mai yawa. To Allah madaukakin sarki yana so ya gwada ma bayi irin imanin da ke ga Usman, ya kuma nuna musu Usman fa mutum ne mai gaskiya. Wata rana a lokacin shi wani mutum ya yi wafati. Aka bincika tabbas ya yi wafati. Aka yi mishi wanka, aka sa shi ga likkafani, aka aje shi a cikin ɗaki haka. Ɗan uwan shi na zaune yana fakon gawar, gabanin aje a sanar da mutane su zo domin a yi mishi sallah. Ɗan uwan na zaune kawai sai ya ji wani sauti a cikin likafani. Yana a haka sai ga kawai mutum ya miƙe zaune. Sai ya miƙe yana ja baya baya, gawa bancin ta mutu kuma ta tashi. Amma sai ya ƙarfin hali ya ce, shin doguwar suma ce kai ko bayan mutuwa? Sai wannan mutumin ya dube shi ya ce, bal ba'adal maut, bayan mutuwa ne dai Allah ya tayar da ni. Ya ce wallahi yanzu haka ne dai har an gwada mini masauki na, zan haɗu yau da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace kuma ine muku wasici da ku riƙe khalifan ku, mutumin kirki ne. Ine muku wasici da ku riƙe khalifa Usman bin Affan, wallahi mutumin kirki ne. Sai koma kawai. Wannan mutumin aka tara jama'a, aka zo aka bincika fa ya koma, shikenan aka yi sallah, aka je aka rufe shi. Kun ga akwai mutanen da suke mutuwa su tashi ko? Sai ga mu da hadisai kuma daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na farko shine hadisin Jabir bin Abdullah al-Ansari, Allah madaukakin sarki ya kara mishi yadda. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a ƙarshen lokaci, sharrul ga'ibi yuntazar, wato ad-dajjal. Idan Dajjal ya zo zai kashe wani mutum, sa'an nan ya sake rayar da shi. Dajjal zai kashe mutum kuma ya tayar da shi. Wallahi ba kirkirwa ne ba, wannan hadisi yana a Sahihu Muslim, shine hadisi na 7230 da 7231. Haka ma yana cikin Sunanu Abi Dawud, sai dai ya zo a cikin Sunanu Abi Dawud takaitacce, hadisin bai zo cikakken shi ba, hadisi na 4321. A Sunan Tirmizi kuma shine hadisi na 2240, Sunan Ibn Majah hadisi na 475. A littafin Al-Musnad na Imam Ahmad, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, as-sabiru tahta al-mihna, hadisi na 17,561 da hadisi na 21,193 da kuma na 21,194. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Dajjal zai kashe mutum kuma ya sake tayar da shi. Wannan hadisin Jabir bin Abdullah al-Ansari kenan. Akwai hadisin Abu Sa'id al-Khudri, wanda shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Dajjal zai zo cikin musibar shi, yake sama ta yi ruwa sai ta zubo da ruwa. Sa'an nan sai ya janyo wani mutum ya kashe shi, idan ya kashe wannan mutum zai sake rayar da shi. Hadisi ne mai tsawo, yana a Sahihu Muslim.
Shine hadisi na 7232 da 7233 da 7234. Akwai ƙarin hadisi kuma, hadisin Samura bin Jundub, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Dajjal in ya zo ƙwararren likita ne, innahu yuri'ul akma wal abras. Makafi waɗannan Dajjal zai riƙa buɗe musu idanunsu, ya iya magani na ido. Sa'an nan masu kuturta kuma zai warkar da su. Bugu da ƙari, wa yuhyil mauta, kuma yana rayar da matacci. Wannan hadisi Imamu Ahli Sunna wal Jama'a ya zo da shi a littafin Al-Musnad, shine hadisi na 20,027. Imamu Tabarani ya zo da shi a littafin Mu'jam Al-Kabir, hadisi na 6918. Imamu Tirmidhi ya zo da shi a littafin Sunan, hadisi na 2247. Wannan ya tabbatar da cewa Dajjal yana iya tayar da matacci ko? To sai gashi a wannan lokacin da muke rayuwa, mutanen da muka gama bayani a jiya, al-Yahud, sun fito da wani tsari na ƙoƙarin tayar da mutane waɗanda suka mutu. Wannan abin zai kasance abu bai ban mamaki ga mutane ko? A ce za a fito da tsari na tayar da mutane waɗanda suka mutu. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Daman kamar yadda na taɓa karatu a nan, cewa waɗannan Yahudun fasu ne mataimaka Dajjal, ansarud Dajjal, waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta Dajjal da cewa ba Yahudi ne. Na biyu kuma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Dajjal zai fito cikin Yahudawan Isfahan. Ya ce Dajjal idan ya fito zai samu mabiya mawaƙa, zai samu mata daga cikin mabiyan shi, sa'an nan zai zo da kaza. Duka abubuwan da yake siffantawa ga Dajjal, yan uwa musulmi, sai ga abubuwan muna ganin su ga Yahudu. Duk da idon shi ɗaya da muke magana a kai, wallahi wannan idon shine symbol nasu ko? Tambarin su, alamar su ita ce ido ɗai. Wanda suke kira shi, wanda suke jira shine Dajjal. Akwai waƙe-waƙen su da suka yi waɗanda a cikin waƙe-waƙen suna ambaton Dajjal, kuma suna yaban Dajjal, kuma suna jiran zuwan Dajjal, suna neman gaggawa zuwan shi. To sai gashi yanzu sun ce lokaci ya kusa wanda za su fara tayar da mutane daga mutuwa. Akwai abin da suke kira cryopreservation. Cryopreservation. Idan mutum ya mutu, za a ɗauki ɓangaren jikin shi ko kuma jikin shi baki ɗaya a aje shi ƙarƙashin wani yanayi har zuwa lokacin da za a fara tayar da su, don suna da imanin cewa Dajjal yana nan tafe nan ba da jimawa ba. Wani ƙwararren likita ne wanda ake kira Dr. Teruhiko Wakayama. Dr. Teruhiko Wakayama. Wannan likitan yana aiki ne a Center for Developmental Biology a ainihin ƙasar Japan. Shi ya fara fitowa da wannan tsarin. Ya kashe ɓera, mun san ɓera ko? Sai ya aje wannan ɓeran cikin wasu chemicals, anti-freezing solution, anti-freezing solution. Sa'an nan da cryoprotectant ya haɗa da su, ya aje shi cikin sanyi Yanayin temperature minus 196 degree Celsius. Minus 196 degree Celsius. Ɓeran nan matacce tsawon shekara 16. Sa'an nan ya fitar da shi. Tare da abokanan aiki ne suka yi aiki kan wannan ɓeran, wallahi ɓera ya sake tashi da rayuwar shi. Suka samu ‘yar tunkiya suka gwada wannan experiment, aka kashe tunkiyar, aka tabbatar da tunkiyar ta mutu tsawon shekaru, sa'an nan kuma daga ƙarshe kuma suka sake yin aikinsu na kimiyya suka tayar da tunkiyar. Idan ana so za a yi amfani da dukkanin jikin dabba ko kuma halitta a tayar da ita. Idan ana so za a ɗibi naman halittar kawai, sai a yi dashen naman ya tsiro ya koma halittar. Yanzu haka matakin da suke bisa a kai gabanin a farawa mutane wannan mataki na tabbatar da cewa idan aka yi haka mutum zai dawo da dukkanin tunanin shi, domin suna tunanin zai losing wani part of memory na shi. Don haka na'urori waɗanda zai dawo da tunanin shi wanda yake da shi, waɗannan na'urori ne suke so su haɗa. Na farko kenan. Sa'an nan na biyu, su tabbatar da shi idan aka yi haka mutumin ya tashi ba zai koma wani dodo ba, domin kada su janyo ma ɗan adam wani bala'i, ya tashi ya koma yana cin ‘yan adam ko ya tashi ya zama wani bala'i a cikin mutane. Na uku kuma, sa'an nan Majalisar Ɗinkin Duniya ta ba su dama na suka aikata haka, bayan ita ko ta bincika ta ga amfani da rashin amfanin yin haka. A ƙarƙashin haka yanzu a ƙasar Europe, as of 2010, shekara ta 2010 nake magana, akwai fiye da gawa 200 wadda aka aje cikin Cryo Clinic. Cryo Clinic wata makabarta ce inda za a tabbatar da idan aka sanya ka, ba cikin firjina aka sanya ka ba, amma za ka yi sanyi yanda naman jikin ba zai lalace ba. Sa'an nan kana da cryopreservative wanda aka sanya maka, ga kuma antifreezing solution. Ya za a aje ka cikin irin wannan yanayin tsawon lokaci, za ka iya shekarewa 50 a haka. Sa'an nan a zo a yi aikin da za a yi bisa gare ka, kuma ka tashi kai magana: ni ne wane dan wane, na rayu shekara kaza, na yi kaza kaza, lafiya lau, kai ne ka tashi ba wani ya tashi ba. Akwai gawa sama ga 200. Akwai gawawwaki waɗanda an ɓoye sunayensu. Manya-manyan shugabannin duniya da ke mutuwa, wallahi duka haka ake musu. Akwai babba wanda ke mutuwa, sai a ce a aje gawar shi sai rana kaza za a yi mata jana'iza ko? To za su ɗibi wani ɓangare na jikin shi ne kawai, ɓangare kaɗan na jiki ya isa. Abin da za a ɗiba ƙalilan ne, da an ɗibe shi aka je aka aje wannan, a baku gawa sai ku je ku turbuɗe. To wannan ɓangaren na jikin shi, idan aka gama takaddama a Majalisar Ɗinkin Duniya, aka hidda doka ta yadda da a tayar da mutanen, to za a tsirar da shi ya sake fitowa, zai zama 100% daidai da yadda kake. Zai zama 100% daidai da yadda kake. Akwai wani mutum da ake kira Ozi, wanda suka ce idan an ba da dama shine mutum na farko da za a fara tayarwa, wanda tun lokacin mutanen da suka ɓoye shi cikin wani guri mai kankara inda yake akwai waɗannan chemicals ɗin, domin duka wasu abubuwa mafi yawa ga 'ya'yan itace da sauransu ake samun su ko? Yau shekarar shi 5300 da barin duniya. Akwai hoton shi musamman wanda suka aji. Shekarar shi 5300 da barin duniya. Ga yadda nasu lissafin yake, shekara 1000 gabana a aiko Annabi Ibrahim. Tun a wannan lokacin gawar take, ne kai na wallahi na ga hoton gawar. Za a tayar da wannan gawar, ita ce ta farko da ake so a fara tayarwa cikin ya adam, sai ya ba da labarin ya rayuwa take a wannan lokacin. A bisa.
Wannan ne kamfunfuna na inshora suka fara aiki a ƙasashen Turai. Akwai kamfanin da ake kira European Cryonic Company. Yanzu shi kaso shi ta buɗe. Wanda ke so a aje shi don a tayar da shi ya an fara, akwai kuɗin da suka sa. Sun ce idan yana son a ɗibi ɓangaren jikin shi kawai, sai a je a turbuɗe dukkanin jikin, sai a tayar da shi ta hanyar wannan ɓangaren jikin, to zai biya $10,000. Kuɗin Najeriya kenan naira 1,600,000. Idan kuma yana so a aje jikin gabaki ɗaya, gangar jikin duka, to zai biya dala ɗai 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 har dala 200,000. Kuɗi da suka tashi kuɗin Najeriya kenan naira miliyan 32. Akwai kamfanin da ake kira Alco. Su ma wannan kamfanin aikin kenan, kuma kullum cikin samun mutane suke suna kawowa. Wanda duk bai aikin ƙwarai ba bai son zuwa lahira ko? To abin da suke caji, idan za a ɗibi ɓangaren ƙwaƙwalwarka za a aje, za ka ba da dala 80,000, wanda ya tashi naira 12,800,000 kenan. Idan kuma dukkanin gangar jikin kake so, to dala 150,000 ne za ka bayar, wanda ya tashi naira miliyan 24 kenan. To kamfunfuna na nan na inshora na ta buɗewa, saboda sun ga an tayar da ɓera kuma sun ga an tayar da tunkiya. Suna tunanin na 'yan shekaru kalilan za a fara wannan aikin. To 'yan uwa musulmi, ba wani ne zai zo ya wannan aikin ba face Dajjal. Muna da hadisai kamar yadda na karanta, hadisin Jabir bin Abdullah al-Ansari, sa'annan hadisin Abu Sa'id al-Khudri, da kuma hadisin Samura ko? Waɗannan hadisan guda uku su ne hadisan da ke tabbatar mana da cewa Dajjal zai zo kuma zai tayar da matacci. Wa innahu yubri'ul akma wal abras wa yuhyil mauta, zai tayar da matacci. Sa'annan ga kissoshi can mun karanta a cikin Qur'ani. Kada ka ɗauka cewa a'a, abu ne wanda bai yiwa. Cewar da Allah madaukakin sarki mutane idan sun mutu ba su dawowa, ba su dawowa illa bi iznihi. In ya ba da izini za su dawo, domin waɗancan dubban da suka mutu suka dawo, da izinin wa suka dawo? Da izinin wa Annabi Isa ke tayar da matacci? Wayannan tsuntsayen da Annabi Ibrahim ya yayyanka, da izinin wa suka tashi? Dattijan da ya ce anna yuhyillahu hazihi ba'da maut, shin da izinin wa ya tashi? Eh, da izinin Allah. Baka duka wannan yana faruwa ne da izinin Allah. An fahimci wannan? Sannan idan muka dubi duka kissoshin, sai muga cikin ina suke faruwa. Duka cikin Bani Isra'ila ne. Waccan da aka ce Uzairu ne Bani Isra'ila, wannan ita matan mutanen nan dubbai, malaman tafsir suna cewa Bani Isra'ila ne. An fahimci wannan? Annabi Isa alaihi salatu wassalam duka dai su ne. An fahimci wannan? Annabi Ibrahim kuma shine asali. Ga kissar shanuwa, mutumin da ya tashi lokacin Annabi Musa, duka cikin Bani Isra'ila ne. To shi ma da jallin dama cikinsa yake. Ashe ba abin mamaki ba ne ko? Don haka cikin wannan surar idan muna tafiya za mu riƙa fitowa da abubuwa masu kama da haka. Idan ka ɗauko wacce ayar, ka dubi wannan ayar, ka ɗauko hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ka riƙa ganin al'amura na ajaib masu ban mamaki waɗanda suke faruwa a cikin lokacinku. Bugu da ƙari, suran tana karantar da yadda Yahudawa suka gurɓata addinai, suka gurɓata nasu addini, sa'annan suka gurɓata addinin Kiristoci ko? Fawailul lillazina yaktubuna alkitaba bi aydihim. Tana kuma karantar da irin yadda suke kangararrun mutane, waɗanda har Allah Maɗaukakin sarki ya juyar da halittar su ya mayar da su birai.
Sannan suran kuma tana karantar da kai babu alaƙa, babu zumunci, babu soyayya tsakaninka da su. Walan tarda anka yahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Babu soyayya tsakaninka da su. Ko da ka ce kai zaka so su, ka san aikin banza ne kake, hauka ce kake, ɓata lokacinka ne kake yi. Wallahi su ba za su taɓa son ka ba. Idan suka so ka, to ka hau ta farkin su. Ran da suka yabe ka, to ka saki Allah, ka kama su ne. Amma matsawar kana bisa addinin ka, ba za su so ka ba, ko ba za su daina jefa maka miyagun kalmomi da miyagun sunaye ba. Wala tasma'unna min allazina utul kitaba min qablikum wa min allazina ashraku azan kaseera. Wallahi ba za ka daina jin cuta daga bakunan su ba.